A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Abdullahi Isyaku Gusau, wanda aka fi kira ko aka fi sani da Comrade Abdul IG, a tsohon ɗan gwagwarmaya kuma cikakken ɗan gwagwarmaya na ƙungiyoyin ɗalibai. A cikin ikon Allah na riƙa muƙamai da dama a cikin ƙungiyoyin ɗalibai, tun daga ZAMSA a makaranta na NUZAMS National Body, SUG Departmental, har zuwa ga ƙungiya ta ƙasa National Association of Nigerian Students da National Association of Polytechnic Students da kuma sauran daidai. An yi riƙa muƙamai barkatai dai. Masha Allah, wannan a taƙaice kenan.
A Comrade IG, a matsayinka na ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ɗalibai wanda kun daɗe kuna gwagwarmaya a cikin wannan system ɗin, wani ci gaba kuka samu ko kuma kuka samar tare da ba da gudunmuwa ga ɗalibai?
To alhamdulillah, in ana maganar ci gaba wanda an ka samar, gaskiya abu ne wanda ba za a iya gayi na yanzu lokaci guda ba kai tsaye. Saboda ita gwagwarmaya ta ɗalibai an yi shekaru ne ga sunan sosai da yawa, to an yi achieving abubuwa da dama. Saboda ka san ita ƙungiyar ɗalibai ƙungiya ce wadda kacokan an yi ta domin ta wakilci ɗaliban Najeriya. Duk lokacin da ɗalibi yake fuskantar wata matsala wadda haƙƙin gwamnati ne ta mai ko hukumar makaranta, wanda shi bai iya isar da wannan saƙon, to ita wannan ƙungiyar ɗalibai ku za ku tashi ku jajirce, ku isko gwamnati, ku gaya mata ga halin da ɗalibai suke ciki, ga abubuwan da suke buƙata. In kuma hukumar makaranta ce, ku za ku je ku tsaya ku ce ga abun da ɗalibai suke buƙata, ku dai tabbatar da jin daɗi da walwalar ɗalibai, kuma da gwagwarmayar da muke wurin ganin cewa ilimi ya zama kyauta a Najeriya.
Na wani waɗanda irin ƙorafe-ƙorafe kuke samu a ofisoshinku na jihar Zamfara matsayinku na shugabannin ɗalibai?
A to gaskiya ƙorafe-ƙorafe akwai su daban-daban barkatai a wannan jiha. Saboda za ka ga tun muna on seat, za mu ce don yanzu za mu ce a stakeholders level, za ka ga in ba abun ya fi ƙarfin president maybe na ƙungiya ta jiha ba ko chairman na ƙungiya na NANS ta jiha ba, to za ka ga abun da wuya ya kawo gare mu. To amma za ka ga still wasu ɗalibai waɗanda sun ka ƙila kusa da mu ko sun ka san mu ga system ɗin, za ka ga sun kawo mana complaint. Yanzu haka akwai complaint sosai na waɗanda ba su samu biyan kuɗin registration ba, waɗanda yanzu haka mutane na nan da yawa tun daga Zaka Tsina da sauran makarantu waɗanda suke roƙon a sama masu wanda zai iya tallafa ya biya masu kuɗin registration. Sannan in ka diba yanayin karatunmu na jihar Zamfara tun shekarun da an ka hito baya, gwamnatocin baya, ana ta gwagwarmaya akan a inganta shi. Saboda in ka diba yanzu irin maƙwabtan jihohinmu, saboda ka ko a ƙungiyarmu ta NANS ta ƙasa akwai unity for purpose da muke da shi, wanda muka yi forming unity tsakaninmu da Sokoto, Kebbi da Zamfara, wanda duk abin da za mu yi za mu tafi collectively tare, mu 'yan Zamfara da 'yan Sokoto da 'yan Kebbi. In sun ka zo da mandate za mu yi supporting ɗinsu, in mun ka zo da buƙata mu ma za su yi supporting ɗinmu. Haka 'yan Kebbi, muna taimakekeniya a juna, wanda a kaf Najeriya ba wasu wani axis wanda sun kai forming unity jiha waɗanda aka jin shakkunsu irin Zamfara, Sokoto, Kebbi. Saboda ko ɗan takara ya tsaya, in muka yi supporting ɗin shi, definitely zai ci zaɓe a Najeriya. So amma abin da ka faruwa tun gwamnatocin baya, za ka ga Sokoto ta tsere muna, Kebbi ta tsere muna, za ka ga ba mu samun support daga gwamnati wanda ya kamata a ce samu. Haka ɗalibai lokacin zaɓen 2023, ɗalibai sun taka rawar gani sosai wurin ganin cewa sun ba wa ga gwamnatin da take kan mulki yanzu, don ganin suna ganin cewa gwamnan mai ilimi ne, ana cewa ya PhD, suna ganin zai taimaka musu, ilimi zai samu inganci fiye da yadda aka samu da. Suna tunanin za su iya gogayya da irin Sokoto, Kebbi ko ma su ɗara su. Amma magana ta domin Allah, har yanzu ba ɗalibai ba su samu abin da suke expecting su samu ba daga wannan gwamnati. Wato a yanzu maganar da nika ma yanzu, a ce ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta jihar Zamfara a ce tana da wani program ko wani meeting da aka kira ko convention.
A Abuja misali, babban birnin tarayya. To magana gaskiya, in dai ta ce za ta yi relying da gwamnati, ba wanda zai yi participating wannan wurin. Duk inda ka ga NANS ta je tun daga cin gwamnatin ga har zuwa yanzu, to 'yan Sokoto ne in za su tasowa da 'yan Kebbi, in gwamnatin su ta ba su motoci bus bus, za mu kira mu roƙe su, mu ce ku Sokoto da Allah ku ban mana seat ɗin mutum uku ko biyu, mu kira 'yan Kebbi mu ce ku ban mana seat ɗin mutum uku ko biyu. In sun ka zo sai su ɗauke mu.
Mota wadda gwamnati ta yi providing?
Gaskiya ba wata mota da gwamnati ta yi providing. Abinda kawai na sani, ga tun hawan ga gwamnatin, mutum guda ne ya ɗauki mota ya bus ya ba ƙungiyar ɗalibai ta jiha ta within Zamfara kawai, ta FAZAMS, Federated Association of Zamfara Students, shine Zannan Bungudu. Amma in ka diba NANS, wadda za ka ga duk activities ɗinta ita ce ka wakiltar jihar Zamfara a mataki na ƙasa. Ko kwanan baya an yi magana na wannan NELFUND da ake ba student, an yi meeting Abuja, ba a daɗe da inauguration ba aka kira chairman na NANS JCC, wanda ya kamata a ce SUGs na makarantu da shi sun je, amma saboda mi? Rashin wannan mobility inda wani support daga gwamnati, ba a samu halarta ba. Wanda za a ga akwai matsaloli da dama. Makaranta nawa yanzu ke benefiting da NELFUND a cikin jihar Zamfara? Sai ka ga ba 'yan kaɗan ne. Sannan in ka je za ka ga makarantar ga wa'yanga an biya ku wanga session in wani session ba a biya ba, ko kuma ɗan kuɗin da ake ba su 20,000 20,000 a wata, za ka ga wani an yi wata 5, wata 3, 4 ba a biya shi ba. To waɗanda ya kamata a ce sun tashi sun kai wannan motion, sun je sun yi defending, sun tabbatar da waɗanda ke karatu a jihar Zamfara sun amfana da wannan abun, ba su da wani support da za su. Yanzu ina tabbatar maka, in ƙungiyar ɗalibai za ta yi wani program, ko security summit ne, ko safe campus, ko wani building capacity, ko whatever dai, ko duk program ɗin da ta ɗauko, ko competition ne, ba gwamnati ba wani support da za ta bata, saboda an rubuta request letter. In fact ma ba wai support ba, ya ma ba da time, ita gwamnati ta ba da time ta yi zama da ɗalibai, ta ji kokensu, ta fuskanci matsalolinsu, ta ga me taka iya masu, inda za ta ba su shawara ta ba su shawara. Wannan lokacin da za a ba su minti guda ma an gagara ba su. Maganar gaskiya, ga gwamnati ba wani support da ta kama ɗalibai.
Kamar kwanakin baya na ga shi a Lugga ya yi zama da shugabannin makarantar ɗalibai. To menene hukuncin wannan zaman?
Yawwa, wannan magana da aka yi ta chief of staff, wannan zama da ya yi ba wai za ka ce ya zama da shugabannin ɗalibai ba ne. A'a, ya yi zama daga wasu daga cikin shugabannin ɗalibai. Ai a jihar Zamfara, ko in ce ma a Najeriya kakaf, ƙungiya mataki uku ce wadda adda ƙarhi dai. Akwai ƙungiyar NANS, National Association of Nigerian Students, ita ce uwa ga duk wata ƙungiya wadda constitution ɗinta ne tun daga matakin federal government, kowace makaranta za a yi student union government wanda suke ƙarƙashin NANS. Sannan akwai ƙungiyoyi irin NAPS, National Association of Polytechnic Students, akwai NAWOS na universities, akwai na colleges. Sannan akwai ƙungiya ta jiha wadda ita ce National Union of Zamfara State Students, NUZAMS Incorporated of Federated Association of Zamfara State Students, FAZAMS. Wannan ita ce wadda ita kuma duk ɗalibi ɗan jihar Zamfara wanda yaka karatu a ko'ina yake, ita ke wakiltar shi. Abun da ya kawo wannan zama da kaga shi mai girma chief of staff Lugga ya yi da wasu daga cikin shugabannin shine, akwai kwanan baya akwai wani tattaki da an kai da mai daraja gwamnan jihar Zamfara. To through process ɗin tattakin an gayyaci ƙungiyoyin ɗalibai na su zo su nuna solidarity, su hito a ga sun goyi bayan mai girma gwamna. Su wanda mafi yawa daga ciki ire-irenmu mun ka ce ba za mu je ba gaskiya, saboda mutumin da ya kasa ba mu time ma ya zauna mu gaya mai ƙorafin ɗalibai, ya za a yi a ce mun tashi mun bi shi mun je mun nuna goyon baya kenan? Inda yake da mistakes muna goyon baya ya ci gaba. Gwamma in mun ƙaurace an ka tambaye mu dalili mu gai wata Allah ya sa ya gyara. Amma duk wanda yake da chance na zuwa ko yana da interest na zuwa yana iya zuwa. So akwai ɗaliban da na je waɗanda zuwan da sun kai nan ne an ka samu wata matsala dai can ta Rashin ba su ƙila support na transport da sauransu, kamar yadda lokacin na ga ana ta posting a Facebook, kuma wasu daga cikinsu sun ka muna bayani, wanda za ka ga lokacin ɗaliban sun ka hasala, sun ka kama gayin maganganu akan shi chief of staff ɗin na wasu maganganu da ya masu, sun ka samu saɓanin fahimta, ba su ji daɗin maganganun ba, wanda har an ka kama wani daga cikinsu. To bancin ai wannan hitinan ne, ƙoƙarin ya ga suna ta ɓata mai suna ga social media, shine aka ya nemi ya zama da su, wanda ya nemi zama da su ya gaya musu kuskuren su ga wannan al'amari, su ma sun ya ga kuskure ne, sun ka yahi juna. To ka ji babban maƙasudin zaman da sun kai a wancan lokaci.
Na'am. Daga ƙarshe, da wani kira za ka yi zuwa ga ƙungiyoyin ɗalibai, shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasa da na jiha gabaki ɗaya?
A to, ni har kullum kamar yadda na saba gaya masu, ko yanzu abin da zan gaya masu shine, na ɗaya, su ji tsoron Allah wurin yin al'amuransu, kuma su haɗa kuɗinsu, kuma su jajirce, su ƙara jajircewa. Saboda shi freedom yana zuwa by struggle ne. Duk lokacin da kake struggle za ka fuskanci ƙalubale da dama, amma ka daure ka tsarkake zuciyarka. Su yi haƙuri da halin da suke ciki yanzu. Ita komi lokaci gare. Kuma duk wanda sun ka san zai iya ba student support, suna iya zuwa, tun daga ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko wane ne, suna iya zuwa su yi requesting ya taimaki ɗalibai, muna so kama ɗalibai kaza kaza, biyan kuɗin makaranta ne ko ita ma gwamnati.
Wasu suna ganin kamar waɗannan abubuwan da suke yi kamar suna cewa maula ce suke yi da sauransu. Meye gaskiyan lamarin?
To maganar gaskiya, kamar yadda na ce, in kana struggle definitely za ka fuskanci ƙalubale. Kuma shi harkar struggle, ko in ce ga komi na duniya ma, ko menene, yau ko limanci akwai wanda ka yi ne don ya samu abun duniya. To ga struggle ma akwai waɗanda za ka ga suna struggle ɗin ɗalibai, wasu don su samu kuɗi, wasu don su zama popular, wasu don mata, ka gane, wasu kuma a'a, abun shi a cikin ransu, kuma su ne na yawa a jihar Zamfara waɗanda ci gaban ɗaliban shi a cikin ransu. Saboda in dan kuɗi ne aka yi, ƙila da yanzu an wane ne wanda za a ce yau gashi ɗalibai da sun je wuri ne zai ba su kuɗi kuma su sa ga aljihunsu?
Saboda yanzu
Amma mi wannan struggle ɗin da aka yi yanzu ba ta yiwuwa shi ƙila president da ke biya kuɗin registration ne, ko yana struggling ma ya biya da shi da ƴan uwa ne, sai ƙila a makaranta guda a samu ɗalibi 20 ko 50 ba su biya kuɗin makaranta za ta yi ba ko ba ta biya ba.
Gwamnati ba biya
To ya zai yi? Dole sai ya bi 'yan siyasan nan ko 'yan kasuwa ko kuma waɗanda ya san za su iya taimakawa a biya ma waɗannan ɗaliban. Ko ya ɗauko wani program wanda zai amfani ɗalibai, ya amfani jiha, gwamnati bata ba shi support ba, ba yadda zai yi sai ya bi waɗannan biye-biyen, ya je nan ya yi bara a taimaka a yi kaza. Saboda dama aikin su shugabannin ƙungiyar, abin da aikin su shine su wakilci ɗalibai. Ɗalibi yana da damuwa, bai san yadda za a yi ya ga bayan damuwan nan tashi ba, ko bai san inda zai iya isar da kai kukan shi ba, ko bai san yadda zai tashi ya gwagwarmaya ya samo ma kai ne abin da yaka buƙata ba don ya samu ya karatu. To ku shugabanni, alhakin ku ne ku tashi ku yi wannan struggle ɗin, ku kare interest ɗin shi, ku samar mashi good welfareism ko kuma abin da yake buƙata for his own academic excellence.